Mu asalinmu dai ɗan APC ne gaskiya. So kasanto wani abu da ya ɗan faru, muka yi decamping muka koma ADC. So kuma still bayan shawara da mutanen da ake jagoranci, kuma muka sake shawara cewa za mu dai sake dawowa da APC. Don zaɓen da ya gabata na Malam Dikko, kusan duk da mu aka yi shi. Ƙarƙashin jagorancin tafiya ta mai suna Huffazul Qur'an Karim har Wulayati Katsina, an samu ƙuri'a kimanin 6,600 da wani abu. Kuma cikin ƙuri'un nan babu ƙuri'ar da aka kasa jefawa. Ni tafiya ta tafiya ce ta malaman addini. Akwai malaman addinin da da suke ƙyaman siyasa, suna bara'a, suna cewa ba su siyasa saboda abubuwan da ke ciki. So daga baya kuma sun suke shawarar cewa bai kamata su riƙa zagin mutane masu zuwa suna zaɓe, zaɓen da bai dace ba, kamar irin mutanen da bai dace su zaɓa abin da ya dace su zaɓa ba. Suka ga cewa to idan har a matsayinka na mutumin kirki ba ka shigo cikin siyasa ba ka kawo gyara, to ta yaya za a samu gyaran da kake so ka samu?
Mai baiwa gwamnan jihar Katsina shawara akan harkokin siyasa ya amshi wata tawagar mata da matasa daga jam'iyyar ADC zuwa jam'iyyar APC. A ranar Litinin 15 ga watan 12 shekarar 2025, mai baiwa gwamnan shawara akan harkokin siyasa, Right Honorable Ya'u Umar Gwajo-Gwajo, ya amshi tawagar matan da matasan daga jam'iyyar haɗaka ta ADC zuwa APC. Tawagar mata da matasan da suka canja shekar daga jam'iyyar ADC tana ƙarƙashin jagorancin Hajiya Zinatu Ya'u Sabuwar Unguwa da Malam Nafi'u sun bayyana cewa.
So mu asalinmu dai ɗan APC ne gaskiya. So kasanto wani abu da ya ɗan faru, muka yi decamping muka koma ADC. So kuma still bayan shawara da mutanen da ake jagoranci, kuma muka sake shawara cewa za mu dai sake dawowa da APC. Don zaɓen da ya gabata na Malam Dikko, kusan duk da mu aka yi shi. Ƙarƙashin jagorancin tafiya ta mai suna Huffazul Qur'an Karim har Wulayati Katsina, an samu ƙuri'a kimanin 6,600 da wani abu. Kuma cikin ƙuri'un nan babu ƙuri'ar da aka kasa jefawa. Ni tafiya ta tafiya ce ta malaman addini. Akwai malaman addinin da da suke ƙyaman siyasa, suna bara'a, suna cewa ba su siyasa saboda abubuwan da ke ciki. So daga baya kuma sun suke shawarar cewa bai kamata su riƙa zagin mutane masu zuwa suna zaɓe, zaɓen da bai dace ba, kamar irin mutanen da bai dace su zaɓa abin da ya dace su zaɓa ba. Suka ga cewa to idan har a matsayinka na mutumin kirki ba ka shigo cikin siyasa ba ka kawo gyara, to ta yaya za a samu gyaran da kake so ka samu? Kaga babu yadda za ka samu gyaran da ake so ka samu. To shine dalilin da yasa wata rana muna zama makaranta muna karatu da ɗalibai, suka kawo mana ƙorafin cewa suna da matsala ta katin zaɓe, da su da ɗalibansu da matansu. Idan akwai yadda za a taimake su a kai su inda za a riƙe musu kati, so da Allah da an taimaka musu. Muka shawara da su mutanen organization ɗinmu. Bayan shawara ta faɗa, muka je muka samu wanda ya dace mu samu ya mamu jagoranci har zuwa can INEC. Muka samu wani wanda ake ce da shi Sani, muka ce ga abin da ya kawo mu. Ya ce to ba matsala, a rana mutum nawa yake so mu riƙa yi ma katin zaɓe? Muka ce mashi mutum 20. Sai ce za su iya ma mutum 40 ko 50 a rana. A ganin jajircewa shi mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda da kuma ƙwazo da yake badawa. Babban abin da ya fi damun mu matsalar tsaro ce. Yanzu daban da a ce an yi kidnapping ɗin wani, an ɗauke shi ko an kashe wani, gaskiya an kwana biyu. So shi kan shi wannan abin alfahari ne, abin a yaba ma gwamna ne. To alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullah.
Muna gani birni da ƙauye. To alhamdulillah, shi yasa da ni da mabiya bayana muka dawo APC. Muna cikin ta tsamo-tsamo domin mu ma mu kwashi wannan garaɓasa ta shugabanmu Umar Dikko Radda. Allah ya taimaka. Muna da yawa, amma yau tafiya ta farko Muka ce a yi haƙuri, insha Allahu tafiya ta gaba za mu taho da su insha Allahu. Allah ya taimaka ma ga shugabanninmu da al'ummanmu da mabiya bayanmu, kuma duk wanda ya zo Allah ya maida shi lafiya, Allah ya tsare ya kare.
Da yake gabatar da jawabinsa yayin da yake amsar matan da matasan daga jam'iyyar ADC, mai baiwa gwamnan shawara akan harkokin siyasa, Right Honorable Ya'u Umar Gwajo-Gwajo, ya nuna jin daɗinsa akan shigowar matan da matasan a cikin jam'iyyar APC. Ya ci gaba da cewa:
To alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske ga Allah subhanahu wataala yadda Allah ya nufe mu haɗuwa wannan wuri domin amsar wasu daga cikin wanda suke da sha'awar su bi jam'iyyar APC, ba don komai ba saboda ƙoƙarin da Malam Dikko Umar Radda yake yi. Kuma muna ƙara ba ku haƙuri. Na san taron nan an so a fara shi tun ƙarfe 11, amma Allah bai ba sai yanzu. To duka wannan ya faru ne saboda a kai kawo ta mutane, yadda ake ta ƙoƙarin tattaunawa da duk wanda ya zo a ba shi haƙƙin shi. To jama'a, kamar yadda kowa nan ƙudurin shi da niyyar shi, ya zo ne goye da bayan jam'iyyar APC, kuma ya zo ne da niyyar ya mara Malam Dikko Umar Radda baya, musamman in Allah ya kai mu zaɓe na 2027. Kuma alhamdulillah, dukan wanda ya zo nan yana da yaƙinin abubuwan da Malam Dikko Umar Radda yake yi a cikin jihar nan abubuwa ne wanda suka shafi rayuwar al'umma, musamman in muka dubi abubuwa wanda suka shafi rayuwar jama'a, wadda yana ɗaya daga cikin haƙƙin gwamnati ta karewa mutane rayukansu da dukiyoyinsu. Ko a wannan fuska muka tsaya, to duk mai son Malam Dikko Umar Radda, mai son jihar Katsina, mai kuma ƙaunar zaman lafiya a cikin wannan jiha tamu, lalle ya zama wajibi ya mara wannan gwamnati goyon baya, domin tsare-tsaren da ta taho da shi da yunƙurin da take yi da dabarun da ta yi har aka kai ga wannan matsaya yanzu da muke ciki, to ita kawo wannan nasara, kuma shine sauran jihohi ma suka ɗauki wannan ƙoƙarin da ake yi. Domin shi faɗa ne, yadda mutane suke zaton fito na fito ba shi ba ne ba, rikici ne ko kuma matsala ce tsakanin al'umma da al'umma, bayan wasu wurare ba, mu ya junanmu ne muke waɗannan abubuwa da. To amma saboda ƙoƙarin Malam Dikko Umar Radda da addu'o'i da yake sa jama'a suna yi, kuma da fahimtar da al'umma suka yi cewa wannan matsala tamu ce mu ya mu, to Allah cikin ikon shi ya kawo taimakon shi, da kansu suka zo suka ce sun yarda da sulhu. Kuma alhamdulillah an jagoranci sulhun nan, wadda kwana-kwanan nan muka zagaya ƙananan hukumomin 34 tare da mai girma gwamna, aka sadu da jama'a, babu wani abu da suke sai godiya. Hatta su kansu masu tada ƙayar bayan da su ake tarukan, kuma su suka zo suke jawabin cewa suna godiya da al'umma da suka jagoranci wannan sasanci, domin su ma da suke cikin al'amarin cikin matsi suke. Suna so su zo asibiti, babu halin su zo. Suna so su ci kasuwa, babu halin su ci. Suna so su sai da kayan su cikin sauƙi, cikin martaba, ba da za a sai da kayan, sai dai wani ya zo ya saya yadda ya ga dama ya saya. Amma yanzu za su ci so kayan su gaba, musamman dabbobi, musamman kayan gona, su shigo cikin kasuwa su sai da yadda kowa ke saidawa. Sukan zo asibiti su amshi magani yadda kowa ke zuwa amsa. Sukan je hidimomin jama'a, kuma su ma sukan yi taro irin ko na ɗaura aure ko na wata hidima, jama'a sukan je. To wannan abun gaskiya da suka rasa tsawon shekara kusan 2, to dawowar shi yanzu sai kasance kamar sabon abu ne a gare su ya dawo. To tsakanin da Allah sun ji daɗi ƙwarai da gaske, sun gode wa gwamna da ya ba da goyon baya kai wannan samu wannan sasanci, sun kuma gode wa sarakunan mu na gargajiya da suke wannan yanki. To ko anan aka tsaya, duk mai son jihar Katsina ta zauna lahiya, duk mai son tattalin arzikin jihar Katsina ya bunƙasa, duk mai son ilimin 'ya'yanmu ya ci gaba, Duk mai son sha'anin kasuwancinmu da walwalanmu da kai kawanmu da zumuncinmu ya ɗaure, to wajibi ne ya goyi da bayan wannan tafiya da muke ciki domin a dasa daga inda aka sa. Idan wanda bai san yadda inda aka taho da inda aka tsaya ba, to idan ya zo koma baya ne a cikin abubuwan da aka tsara, saboda ko Hausa sun ce da gina gwamma ya sa. To saboda haka wanda suka yi tunanin su zo su mara wannan tafiya baya ƙarƙashin shugabancin Malam Dikko Umaru Radda, ko a wannan dalilin ne suka zo, to tsakanin da Allah sun wa kansu adalci, sun wa 'yan uwansu adalci, sun wa jihar Katsina adalci. Barantana mu koma fannin ci gaba da ayyuka da ake na alheri a kowane ɓangare a cikin wannan jiha tamu. Wannan kaɗai ya isa a ce mu yaba Malam Dikko Umaru Radda, mu ba shi haɗin kai, ko mu yi fatan cewa in Allah ya kai mu shekara ta 2027 shi ya lashe wannan zaɓe don ci gaba da waɗannan abubuwa. Saboda haka ku mata da kuka wannan yunƙuri da kuma wani ɓangare na malamanmu, malaman islamiyya da suka wannan yunƙuri, muna godiya ƙwarai da gaske gare ku. Kuma insha Allahu, musamman ɓangaren su malaman islamiyya da sauran almajirai, wannan gwamnati ta ku ce, domin halin da ake ciki yanzu akwai tsare-tsare da ake yi na yadda za a martaba makarantun allonmu da kuma ainihin karatu da muke yi, wanda shine duk malamin da ka gani ta wannan sila ya sami girma har ya kai ga inda zai kai. Wato an gina makarantu yanzu wanda za su tafi da zamani da kuma gargajiyar. Za a koma ana rubutun allo na hannu, a koya mutum rubutu da hannu irin na da da tawada, har ya girma ya kasance shi ma ya yi zara ko ya shiga cikin sahun zamani. Wanda mun sani duk shehunnan malamanmu da kuka gani da karatun zauren suka fara. To in sun girma kuma kowa zai yi ƙoƙari ya mai da abubuwan shi da yake irin na zamani. To wannan gwamnati, tsakanin da Allah, duk wani wanda in dai mutum mai son ci gabar addini ne, mai tunanin taimakawa makarantun allo, to wajibi ne ba wannan gwamnati goyon baya, domin tana tsare-tsare kwanan nan in Allah ya da suka bulla, to zai taimaki wannan tafiya da muke ciki, musamman almajiranmu da suke yawo gararan ba akan titi. Akwai tsari wanda aka taho da su, za a taimaka malaman madamar su sun yi adalci, ba yaran da zai tafi wata bara yana ta al'amari. Gwargwadon yaranka za a ba da abincin da za ka yi wa yaranka abinci da sa su ci abinci, su je su ka koya musu karatu. Da rana suna da abinci, da maraice suna da abinci. Kuma wasu ƙananan sana'o'i za a koya yaran nan wanda su ma after aka tashi da karatu za su riƙa yi.
Tun da farko da take gabatar da jawabin maraba, wadda ta jagoranci gabatar da matan, Hajiya Jamila Tama, ta bayyana cewa.
To wannan muhimmin taro mun yo tattaki ne mun zo shi domin amsar wasu 'ya'ya daga wata jam'iyya ta ADC zuwa jam'iyyar mu mai albarka ta APC. Wannan shugaban wannan tafiya ita ce Hajiya Zinatu Ya'u, Sabuwar Unguwa. To muna masu welcome da zuwa wannan ƙungiyar jam'iyya tamu mai albarka, jam'iyyar APC. Sun same mu sun ce suna sha'awar wannan shugabanci na Malam Dikko Umar Radda da yake jajircewa, yake ma al'ummar jihar Katsina adalci, ba mata kaɗai ba, al'ummar jihar Katsina adalci. Kun ga kowa ya shiga. To shi ne suka kwaɗaita suka biyo wannan tafiya sabida su ma su sha roman demokaradiyya irin ta Malam Dikko Umar Radda, gwamnan adalci, gwamna mai gaskiya, malamin gwamna wanda yake kamanta adalci a kan shugabancin shi na jihar Katsina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajiwa, Mobile Media Crew.